Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da alama abun ɓoye yana neman fitowa fili dangane da abin da ake ganin na haifar da rashin kawo ƙarshen matsalolin tsaro a jihar Zamfara biyo bayan kokawa da gwamnan jihar yayi akan masu dawo da hannun agogo baya.
Wallahi billahi, duk inda wani ɗan bindiga yake yawo, in ya fita na sani. A wannan zai nuna maka koyo, duk inda suka fita muna kallon su, mun sani, amma bayan da zamu.
Wata ƙungiya da ke rajin kare haƙƙin bil'adama ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da ke faɗin wannan ƙasa da cewa ya kamata su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar al'ummar Najeriya.
Idan muka ce za mu mai da wannan al'amari cewar in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa, to mu sani idan yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwanka. Idan ya faɗa kan wancan, ka sani kai ma zai iya zuwa kanka.
Can a jihar Filato kuma dandazon magoya bayan jam'iyyar PDP ne ke gudanar da wata zanga-zanga. Biyo bayan matakin da jam'iyyar ta ɗauka na taƙaice ɗan takarar shugaban ƙasa a yankin kudu. Manazarta a ciki har da 'yan siyasa na ci gaba da nuna fargabarsu bisa yadda al'ummar Arewa ke ƙin fita yankar katin zaɓe da ake tsaka da yi a halin yanzu.
Mutuƙar idan aka zauna ba a karɓi wannan kati ba, to duka 'yancin da ɗan adam yake nema ya same shi ba fa zai same shi ba.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. Sanin kowa ne a wannan ƙasa, musamman ma a yankuna uku na arewacin ta da suka haɗar da arewa maso gabas da arewa ta tsakiya har ma da uwa uba arewa maso yamma, na fama da rashin tsaro wanda ya ƙici ya ƙi cinyewa. Lamarin da ana iya cewa kai tsaye ya tasan marusa dukkanin wasu abubuwan da al'ummar yankin ke takama da shi wanda ya shafi tattalin arzikinsu irin su noma da kiwo har ma da kasuwanci. Yankin Arewar an san shi a shekarun baya guri ne da ya yi shura wajen wanzuwar zaman lafiya da ƙaunar juna, haɓakar tattalin arziki da sauransu. Wanda ƙabilun yankin musulmai da kiristocinsu ke zaune tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Amma dai a halin yanzu ana ganin al'amuran rashin tsaron da yankunan ke fama da shi na neman sawa dukkanin waɗancan ababen farin ciki da aka san su da shi na neman yin ƙaura daga yankin baki ɗaya. Bugu da ƙari kuma, a duk da irin yadda ake ganin Allah ya albarkaci yankin arewar da samun mutanen su cikin masu riƙe da madafun iko a can sama, amma ana ganin kamar ba sa yin wani yunƙuri na ganin sun yi amfani da damar da suke da ita domin kawo daidaito ga al'amuran rashin tsaron da ke damun al'ummarsu. A maimakon haka ma zargi ya yi yawa akan cewa sun fi mai da hankulansu akan rigingiman da suka shafi bambancin siyasa domin ci gaba da wanzuwa akan kujerunsu, lamarin da manazarta ke ganin yana taka rawa wajen maido da hannun agogo baya. Ko a shirin mu na jiya kun ji yadda muka kawo muku labarin wasu gungun 'yan daba a can jihar Katsina, waɗanda suka farmaki wasu dattawa da ke tattauna hanyoyin samarwa da kansu mafita a dalilin rashin tsaron da suke fama da shi. Saboda kawai matasan na zargin cewa ana sukar gwamnatin jihar Katsina a wajen wannan taro. Wataƙila irin wancan bambancin siyasar ne yake taka rawa wajen daƙile samar da tsaro a jihar Zamfara. Kamar yadda gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ya daɗe yana kokawa da cewa jami'an tsaro ba sa karɓar umarninsa kwata-kwata, wanda wasu ke zargin hakan ba zai wuce bambancin jam'iyya da yake da ita da wasu ƙusoshi a jihar ba. Ko da yake al'umma na yawan tambayar kansu ta aka aihu a ragaya wajen gaza kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin, duk da cewa Allah ya yi wa jihar ta goma shi da samun ƙaramin minista tsaro Bello Matawalle a gwamnatin tarayya. Ko a wani faifan bidiyo da ke kara kai na a shafukan sada zumunta 'yan kwanakin nan, an jiyo gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare na yin wasu kalamai da ke fayyace hakikanin inda gizo yake saka dangane da abubuwan da suka dabaibaye harkokin samar da tsaro a jihar.
Duka yau ba wata 2 ba, na so sababbin motoci guda 150 na raba ma jami'an tsaron. Duk da ba zan iya sa su ba, ba zan iya hana su. Amma me in tabbatar da cewa nauyin da Allah ya ɗora na haƙƙin al'umma na yi. Amma duk da haka sai fa abin da aka ce Abuja su yi. Saboda zan gaya maka, wallahi billahi akwai lokacin da sai na zubar da hawaye dan ga abubuwa ina gani cewa mutane ya kamata su kai wa mutane ɗauki, amma ba za su ba sai sun jira daga Abuja. Bacin irin na'urori da na sa Wanda bari gaya maka wani abu, duk inda wani ɗan bindiga yake yawo in ya fita na sani. A wannan zai nuna maka koyo duk inda suka fita muna kallon su mun sani, amma bayan da zamu yau da ni mai bada umarni, wallahi ina gaya muku ko ba za a yi wata 2 ba za mu samu ƙarshen wannan abu. Bacin haka, bacin askarawa da na ɗauka, na je na ɗauko maharba daga Yobe da Maiduguri. Yanzu haka ina da su fiye da 2,000 da nake biya, na ba su motoci, na sai sabbin bindigogi da makamantansu. Akwai lokacin da suka fara faɗan nan sun shiga Shinkafi, wallahi billahi ina nan zaune aka kira su cewa dole dole ne su sa ka sai aiki. Irin abubuwan da muke fuskanta kenan, amma duk da haka mun dogara ga Allah, mun yadda shi yake, kuma ba za mu fasa abubuwan da muke don mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha ta.
Da alama waɗancan kalamai da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare yake yi ya tayar da hankalin masana harkokin tsaro irin su Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu Ritaya, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa reshen wannan ƙasa, wanda ya zo da wani kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki a Najeriya, musamman yankin Arewa, da su tashi tsaye domin ganin an kawo ƙarshen wannan taɓarɓarewar tsaro baki ɗaya.
Abin takaici ne da cin rai jin cewa duk samun bayanan sirri kan inda 'yan bindiga suke ba a iya ɗaukar mataki ba sai an sami umarni daga wasu manyan hukumomi na tarayyar Najeriya. Wannan lamari gaskiya lamari ne mai girman gaske wadda za ta gallabi ƙasar ta kawo mana matsalolin gaske. Saboda haka dole muna kira ga su shugabannin addinin Musulunci, shugabannin addinin Kiristoci da su tashi tsaye cikin gaskiya, su riƙa tunatar da shugabanni da talakawa cewa akwai mutuwa da hisabi gaban Allah madaukakin sarki, su ci gaba da wa'azi kan tuba, adalci da darajar rayuwar ɗan adam, a sanar da mutane. Sarakunan gargajiya su tsaya da gaskiya a matsayinsu na jagororin al'umma, su shugabanci jama'arsu da adalci da hikima, su kuma nisanci kowace alaka da masu aikata mugunta, ko da ku suna ba su rauna da kuɗaɗe suna makalewa. 'Yan siyasa su tuna cewa mulki amana ce kuma jarrabawa ce daga Allah. Ya zama wajibi su yi aiki da gaskiya, riƙon amana da tsoron Allah a cikin mulkinsu. Waɗanda aka jawo su ko aka koya musu wannan aiki ko ake amfani da su wajen wannan ta'addanci, wato waɗannan 'yan bindiga da 'yan Boko Haram, su tsaya su yi tunani, su gane girman Allah, su tuna babu dukiya, babu makami, babu matsayi da zai tsare su daga mutuwa da kuma tafiya lahira, kuma a yi musu hisabi a ranar da babu wanda zai iya ceton su.
Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu Ritaya kenan. Da yake muna kan batu ne akan abubuwan da suka shafi tsaro, idan muka gangaro jihar Kano. A matashi Musa Zankal muka jiyo na yin wani kira ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf akan ya kamata a ya kai idanuwansa karamar hukumar Dala domin shawo kan abubuwan da suka shafi da malmalewar harkokin tsaro a yankin.
Mai girma gwamna, duba da yanayin yadda al'umma suke cikin wannan mugun yanayi na rashin tsaro, mai girma gwamna ya kirawo kwamishinan tsaro ABM Mukutar, ya bashi kayan aiki, ya bashi kuɗaɗe, ya bashi cociloli, ya ce gashi duk inda 'yan bajilanti suke a je a ɗauke su 44 local gamman, a je a basu domin su je su ci gaba da kula da harkar security. Mai girma ABM Mukutar haka ije ikirawo kwamanda na state Ambassador Shehu Rabiu, idan ka masa wannan kayan nan, ya ce gashi saƙo ne daga mai girma gwamna. Mai girma kwamanda na state Ambassador Shehu Rabiu ya kirawo 44 local government commandant, izo i ba su waɗannan kayan aikin nan, ya ce gashi daga mai girma gwamna, a je a ci gaba da kula da harkar security. Amma wanne tudu wane gangare aka je aka hau ƙaramar hukumar Dala, aka zo aka samu gagarumar matsala. Duniya ta sani akan cewa 'yan daba sun addabi yankin Kurna, 'yan daba sun addabi yankin Goburawa da sauran ɓangaren da yake yankin Dala. Akwai kwamandan su wanda yake ƙoƙari, wanda yake sa kuɗinsa, yake yi da jikinsa, Umar Begus, shine wanda ya zo yana ta yin wannan harkar na har sai da ya ringa yakan mutanen nan 'yan daban nan. Amma wani tudu wani gangare aka hau, shi kwamandan nan na local gammar Awwal Isa, mun rasa mai isa baya son ya bawa wannan harkar nan gudunmuwa.
Musa Zankal na gusawa gefe guda muka jiyo Rabi Eme ya kasai daga jam'iyyar NNPP. Na zuwa da wani yabo bisa irin ayyukan da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi wajen ganin al'ummar jihar Kano sun samu ruwan sha mai tsafta a wannan lokaci.
Musamman idan ka duba titunan mu, zaka dinga ganin hasken fitilu ko ina. Ga yaran mu suna zuwa makaranta akan lokaci, an fito da motoci ana kai su kuma ana ba su uniform. Sannan idan ka duba, an rage kuɗaɗe na sama da makarantu wayanda suke higher education, an rage kaso 50 cikin 100. Yanzu idan ka duba matatunmu na ruwa, yau cikin ni'ima muke. Mai girma Abba Injiniya ya dage da jajircewa, Kwamishina Umar Haruna Doguwa da MD din. Yau matatunmu na ruwa, an gyara matatan Shekara, an gyara matatan ruwa ta Tamburawa, yau an gyara matatan ruwa ta Joda.
Yanzu ruwa ya zo jihar Kano kenan.
Yanzu ruwa alhamdulillah, domin ruwan nan an fara kunno shi, kuma lungu da saƙo za a ga ruwa ma yana ta zuba akan hanya saboda pipe pipe waɗanda suka tsufa ana kuma ta gyarawa. Wannan jin daɗi isa na garzayo domin in gode wa kwamishinan jajirtacce da MD, kuma mu gode wa mai girma gwamna da ya ba su dama suka yi wannan aikace-aikace. Al'umma suna cikin farin ciki, kuma muna sake musu addu'a sauran gyare-gyare da injinan duk da aka kawo a kunno su domin al'umma su ci gaba da jin daɗi, su ci gaba da yi wa mai girma gwamna addu'a. 20 and 27, mai girma gwamna, da yardar Allah cikin kwanciyar hankali zaka maimaita gwamnatinka.
Da rufe bakin Rabi'u mai yaka sai ne muka jiyo Musa Muhammad Dalawa mai bired na zuwa da wani batu wanda a martani ne ga masu neman shafa wa gwamnatin su ta NNPP kashin kaji.
Mun ji wasu mutane sun zo suna ta wani gunaguni, suna nuna cewar wai kamar wai ana samun matsala a gwamnatinmu. Mu gwamnatin mai tsarki ce, tunda mai girma Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya kama gwamnatin jihar Kano, ka taba ji an same shi da wata almundahana? Ka taba ji yana ta wani sunkume sunkume?
Ai dama ba shi mai girma gwamna ake zargi ba. Yawanci mutane sun san mai girma gwamna adali ne, amma kuma mutanen da suke kewaye da shi ne a zargi yake faɗawa kansu a mafi yawan gurare.
In dai a wannan gwamnatin tamu ce, mu tamu mai tsarki ce, ba a taba cewar a cikin wata 2 an rasa naira biliyan 20 ba, ko an rasa naira biliyan kaza ba. Mu yanzu gwamnatin mu kowa ya san Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf duk wasu hanya ta zirarewa kuɗi yau ya toshe su, ya ɗauko su anewa al'umma aiki da shi. Duk inda ka zaga a birnin Kano da kewaye, ka san cewar Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf yana aiki.
Duk da zarge-zargen da suke fa yawo akan jami'an gwamnatin nan.
Kawai wannan ka ƙyale shi a iya zargin wancan, ko an kama su dumu-dumu suna harambe da al'ummar jihar Kano, suna ka tambalili ka tambaliye da kuɗaɗen jihar Kano. Mu ko wannan gwamnati duk wata hanya da za a ce za ta kawo zargi ko za a kawo wani hanyar da kuɗi za su fita ba tare da an sani ba, Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya toshe su. Duk idan muka ce ana aiki a guri kaza, ba mu za mu ba da shaida ba, al'ummar da suke gurin su za su tabbatar da cewa ana yin wannan aikin da ake yi a gwamnatin jihar Kano.
Da kalaman na Musa Dala mai biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daren, bari mu ji ta bakin matashi Awwal Dan Wanzan, wanda ya zo da wani roƙo ga gwamnan jihar Kano akan cewa ya yi wa Allah ya bar wa ƙaramar hukumar Dala kujerar kwamishinan sufuri.
Muna kira ga mai girma gwamna a dubi karamar hukumar Dala kamar yadda muke da kwamishinoni guda huɗu masu albarka, yanzu aka samu akasi da tsautsayi muka rasa guda ɗaya. Muna kira da gwamna domin mu ƙara ƙarfi da ƙarfi a karamar hukumar Dala, domin wallahi dan binni fa yana nan yana ta abin da yake yi nasa domin so yake ya kawo ƙarƙashin kwasai a Dala. To wani kwamishinan muka rasa a Dala, mai girma gwamna muna kira da a daure a dama da kujerar mu ga ɗan Dala. Kowane ne in dai har ɗan Dala ne, muna buƙata mai girma gwamna kujerar mu a mana ta a hukumar Dala.
Baka ganin cewa ku karamar hukumar ku ta tana da kwamishinoni har guda uku yanzu da suka rage akan kujera, baya ko wasu ƙananan hukumomin da har yanzu suke kukan ai musu samu a ba su wani mukami ma don su dogara da?
To ai da man tamu ce kuma ka samu akasi akan ta. Shine yake kira da mai girma gwamna da a daure a duba a ganin kuma dalan a zabo mana zakwarai. Muna da yan siyasa masu kishin al'umma da masu kishin Kwankwasiya da Kwankwaso, a daure a ɗauko mana a cikin wayannan mutanen, a zabo mutum ɗaya a bashi wannan kujera ta transport domin kuma ƙara ƙarfi da ƙarfe a garin kuma Dala, domin zaɓe yana gabatowa. Mun kuma tabbatar da cewa mai girma gwamna a garin kuma Dala ba za ka ji kunya ba insha Allah ta'ala. Sannan kuma kai dan binnin ƙarshen ka zuwa siyasa, kuma muna kira ga dan majalisar mu na jiha, ya kamata kai ma kai abin da ya kamata kuma Dala, domin kuwa makota ma ana mana gori, domin a Dala mu kiyo mu kake jin malaci shirwa. Saboda kuma muna kira ga dan majalisar mu na jiha mai gurasa, ya kamata ka taimaki mutane, in ba haka kuma za mu fito mai kira cewar ba mu yadda kuma za ka kai takara a Dala ba.
Da yake Hausawa na cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya sai kura. Domin kuwa a daidai lokacin da Awwal ɗan Wanzan ke yin wancan kira ga gwamna Abba Gida Gida, shi kuma Nasir Fage godiyarsa ya zo domin ya miƙa ga gwamnan bisa auna wani titi da yasa aka yi a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Iya auna titin nan da aka je aka yi, baga yadda al'umma suke murna ba, saboda titin nan musiba ne akan mutane rashin yin titin nan, saboda gabaki ɗaya ya addabi mutane, musamman in damuna ta zo. Babu abin da zai ma takaici, su wakilan wa'annan mutane sun yi shakulatin bangarori da wannan titi.
Kuma gwamnatin Kano ba za ku bari ɗin ku ta nuna a hannunku ba kafin ku fara murna?
Dan majalisar tarayya nan da dan majalisar jihar nan sun ki sauraron wannan titin, sun ki kula shi saboda mutane suna cikin musibu. Titin nan shine ya taso tun daga Zaria Road ya je har gurin gawa, daga gurin.
Gawa ya taho daga bypass ya je Sheka. Wannan titi ya kamata mai girma gwamna hankalinsa ya kawo kansa, musamman ga wani asibiti nan a Wailari, asibitin da sai mutane ne suke haɗa 1,000 2,000 suke taimakon asibitin nan. Ga transformer mutanen nan ta lalace. Duk da na san mai girma ciyaman Abdullahi Gali Basaf super ciyaman yana ƙoƙari, na yi mamaki da aka ce ko bai san da wannan dai asibitin da yake da matsala ba. Na imani in Allah ya sa in ya san da wannan asibiti to zai yi ƙoƙari ya waiwayi wannan asibiti. Muna godiya ga wannan dagaci na Wailari, Alhaji Ibrahim Galadima, Allah ya saka masa da alkhairi, da ƙungiya ta Wailari da suke ƙoƙari da Yusuf Saffa. Mai girma gwamna da mai girma ciyaman, akwai wani jajirtaccen matashi Sani Bandam a karamar hukumar Kumbotso, tun da aka kafa Kwankwasiya yake harkar Kwankwasiya da kuɗinsa da lokacinsa. Waiwayi bawan Allah nan, ko da dai a ce mai an gode, zai ƙara himma akan wannan sabga tashi.
A yayin da Nasiru Zoffage yake ɗora alhakin rashin yin wancan titi ga 'yan majalisun ƙaramar hukumar ta Kumbotso, shi kuwa Garba Mai Salati Kumbotso wata bankaɗa ya zo da ita ta hanyar bayyana sunan wanda yake ganin shine kanwa uwar gami da ke kawo rashin jituwa tsakanin wakilan na ƙaramar hukumar Kumbotso a majalisun jiha da na tarayya.
A madadin Kwankwasawan ƙaramar hukumar Kumbotso, muna shaidawa ɗan Kawu da Mudan da Hadoka cewa Shehu Guruza shine kanwa uwar gami na dukkanin dambarwa da take tsakaninku, domin Shehu Guruza ya zama kan fanka ko ina ma kaɗawa yake. Shehu Guruza, da kai muke zama mu tattauna cin amanar da ɗan Kawu ya yi wa Kwankwasiya da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, amma yau ka zo rediyo kana kare ɗan Kawu. Haka zalika da kai muke tattauna cin amanar da Mudan yawa Kwankwasiya, amma yau kai kake kai komo akan harkar Mudan. Shehu Guruza, kar ka manta kai ne campaign director na Haduoka, amma ka je kana kulle-kulle a wajen Basaf. To lokaci yayi da Kwankwasawan karamar hukumar Kumbotso suka gane kalarka, tunda ka zama bakin ganga. Muna tabbatarwa da ɗan Kawu da Mudan da Basaf da Haduoka, matuƙar ba ku daina hurɗa da Shehu Guruza ba, to ba ku da sirri. To Shehu Guruza, watan tonan asiri ya kama, za mu zo da cikakkun bayanai a kanka na dukkan amanar da kake wa Kwankwasawan karamar hukumar Kumbotso.
Sai dai da yake masu iya magana na cewa bikin magaji baya hana na magajiya. A yayin da matashi Garba Mai Salati Kumbotso ke wancan batu ne muka jiyo Dr. Abdulaziz Ahmad, Organizing Secretary na jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano. Na yabawa wakilin Kumbotson a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, bisa sama wa matasan wannan karamar hukuma aikin yi da ya yi.
Nan ba Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Chief Whip, wannan abin da ya empowerment ne wanda duk mutumin da aka bawa ko da minimum wage za mu ɗauka 70,000 70,000, in ka ɗauke ta sau shekara 35 ya kama 29,200,000. Yanzu duk wanda aka ba wannan offer an bashi 29,200,000. Idan ka haɗa jimillar kuɗi ga baki ɗaya, yau empowerment za a yi na 499,800. Yanzu wannan offer da aka ba ta mutum 17, miliyan 500 babu 200,000 ce kankan aka ɗauko ta yanzu a raba. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan offer insha Allah sai wata rana kana tafiya a hanya sai ka zo ka samu mutum ya zo ya ce maka, "Ranka daidai, baka gane ni ba." A lokacin ka kai irin su Jagora Ali Bala, ya ce, "Ba gane ni ba." Ya ce, "Ni ne wanda ka ba wannan offer, yau na yi gida, na sai mota, ya ƙara amarya, ya bula su maraki." Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, domin wannan rana ce ta canja rayuwa al'umma gabaki da yawa na mutum 17 da iyalansu da ahalinsu da 'yan uwansu da mu kanmu da muke murna. Allah Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani.
Dr. Abdulaziz Ahmad daga jam'iyyar NNPP kenan. Da ke batu ake akan jika makoshin al'ummar da ake mulka. Idan muka alleka karamar hukumar Tudun Wada, Jiyo Honorable Suleiman Ahmad Sula Dodon Gona, mai taimakawa shugabar karamar hukumar akan wayar da kan al'umma. Na yaba wa Hajiya Sa'adatu Salisu Yushe Usoja bisa rabon kabakin arzikin da ta yi wa mutanenta a sama da su 600 da babura, jari da kuma kekunan guragu.
Mu wannan sabon abu ne saɓanin yadda muka saba gani a gwamnatocin baya. Shugabannin da suka jagoranci mu a karamar hukumar Tudun Wada a matakin shugabancin karamar hukuma ba mu saba ganin iri irin waɗannan abubuwan na alkhairi ba. Wannan abubuwa na alkhairi, ƙaramin yaro, mace, babba, yaro, haka ake tarba abubuwa. Akalla an taimaki mutane sama da mutum 600, kuma har izuwa yanzu nan taimakon su ake, ba a daina ba.
Ina misali?
Ta raba babura akalla sama da guda 500, wadda a nan take ta kaddama da guda 500, har dare aka kai mutane suna ɗaukar baburan suna fita. Yadda ka san mene, kamar idan kaga tururuwa tana jidar amfanin gona, haka mutane suke jidar babura suna fita da shi. Sannan kuma zuwa yanzu ta ɗauki yan casual sama da mutum 100 ma'aikatan lafiya. Ina so in tabbatar maka ta raba motoci, ta raba kekunan ɗinki sama da guda 50, ta raba keken guragu akalla sama da guda 50. Har gida ake ɗaukar kekunan guragu ana kai musu don samun sauƙin raɗaɗin rayuwa bisa larura da Allah ya ɗora musu, su rage raɗaɗin rayuwa.
Akan abin da ya shafi harkar zirga-zirga na yau da kullum.
Wai ba wai iya wannan ba, wanda ana ganin wayannan 'yan jam'iyya ake wa, ina kuma al'ummar karamar kuma Tudun Wada da watakil an musu alƙawarin ga abubuwan da za a yi musu na raya wannan yanki?
To ina so in tabbatar maka yanzu haka idan ka je karamar hukumar Tudun Wada Ɗan Kade, aiki irin waɗanda ido zai gani, hannu ya taɓa, kafa ta taka, Hajiya Sa'adatu Salisu Isho Soja ta yi, tana kuma kan yi.
Honorable Suleiman Ahmad daga karamar hukumar Tudun Wadar Ɗanka da kenan. Biyo bayan wata ƙididdiga da ke nuni da cewa an bar al'ummar yankin Arewa a baya wajen yankar katin zaɓe. Manazarta na ci gaba da bayyana fargabarsu, musamman ma idan aka ce za a ci gaba da tafiya a haka ba tare da an yi wa tufkar hanci ba. Wataƙila hakan ce ta bazama matashi Ibrahim Nuhu ɗan auta daga mazaɓar Fagwalawa a can ƙaramar hukumar Ɗanbatta zuwa domin yin kira ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf akan cewa ya kamata ya yi wani abu a kai.
Na zo in kira wa gwamnatin jihar Kano da kwamishinan yaɗa labarai. Dan Allah dan Annabi, in dai ana so mutane su rijista nan, gwamnati ta ɗau nauyin mutane a je a ba su training, kowanne akwati a tura mutum biyu biyu su je su yi sati hurhuɗe. Gwamnati ta ɗau nauyin ta ba su alawa. In ba haka ba shine za a yi katin nan. Wallahi in dai ba haka ba katin nan ba zai yiwu ba a gun talakan jihar Kano. Sakamakon mutane suna cikin wani hali, ana fama da matsin rayuwa. Kowa neman abincin ka zaka saki ka tafi katin zaɓe ko ƙwaya zaka yi. Musamman kuma kalubalen inda yake a gun mutanen mu na karkara. Sakamakon wani tsakanin da lokal government ɗinsa kuɗin mota zuwa da komawa ya kai naira 2,000. Zai saki aikinsa ne ya zo ya kashe wannan kuɗi, yana ganin ba wani abu zai samu ba ya katin zaɓe, ya je yau bai samu ba, gobe bai samu ba, jibi bai samu ba, kaga ai ba zai koma ba. Amma in Allah da in dai gwamnati ta ɗau nauyin matasa aka yi musu training, aka tura su kowanne akwati akwati 774, kowanne akwati a tura mutum biyu biyu su zai su yi wa mutane su rinka ba su slip, in original ɗin ya fito kowanne ya je karamar hukuma ya karɓa.
Rufe bakin Ibrahim Nuhu ɗan auta ke da wuya shi ma Bashir Abdullahi Sabon Sara a sakataren jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Gwale. Ya ɗora da cewa an matuƙar al'umma ba su fito sun yanki katin zaɓen ba, babu wata hanya da ta rage musu da za su iya yin amfani da ita wajen kawo canjin da suke buƙata.
Dole ne al'umma mu fito mu karɓi wannan kati na zaɓe da aka fara bayarwa kuma ake yin rijista ta yanar gizo. Domin mutuƙar idan aka zauna ba a karɓi wannan kati ba, to duka 'yancin da ɗan adam yake nema ya same shi ba fa zai same shi ba. Domin ba a samun 'yanci a zaune. Wannan wahalhalu da ake fama da su na wayannan gwamnatocin namu, to wannan shine zai baka damar 'yancin ka ya tabbata. Domin idan ka kalli kullun halin ni'yasin da al'umma suke ciki, idan har gwamnatin Jigawa za ta iya zuwa ta zo kasuwar Farm Center ta gina shaguna wanda ta iya ringa samun kuɗi na shiga wanda ya kai kusan naira biliyan 1. To al'ummar Kano da aka ruguje musu wancan shagunan na filin Idi, su kuma me za su ci?
Amma kuma duk wannan abin da kake faɗa, wasu daga cikin mutane suna ganin cewa sun sha yin fitowa su yanki rijistar zaɓen su je su yi zaɓen, amma kuma buƙatar su ba ta biya. Da yawa suna ganin kamar abin ya fara fita a rai.
Ai wannan lokaci ne wanda idan ma mutum fushi yayi ko irin masu yaga kati da sauransu, to dole ne su ba kansa haƙuri da ma wasunsu ba su ba, domin zuwan wannan jam'iyyar ta ADC, wannan alheri da ya taho, to kada mutum ya yarda a ce baya cikin wanda ya ba da gudunmawa wannan alherin ya tabbata. Domin in dai wannan alherin ya tabbata musamman a jihar Kano, kaga jam'iyyar ADC za ta kawo abin da yake ba taɓa ganin sa a jihar Kano.
Da kalaman na matashi Bashir Abdulhamid Sabon Sara za mu karkare shirin da wasu kalamai da Honorable Alhaji na Goda ya shigo da su, wanda ke nuni karara da cewa zai saka kafar wando tsala da duk masu sukar jagororinsu na Kwankwasiyya.
Ni ne alkawari duk wanda ya gaya wa gwamnan Kano ko jagoran Murabi Kwankwasa magana ko mai zumuncin da muke da shi da ranar zamu yanke mun daina. Ina so in gaya wa shi Alhaji Ibrahim Garo Shonukan, mutanen da suke zuwa suke alakanta sunansu da sunanka, ina so kai musu magana. Idan ba haka ba mun yi abubuwan arziki da kai, wani zai ƙara shiga irin su yaran nan Sani Tangadala wanda suke cewa su Kawu su Maila su suka taimaki tsarin nan na Kwankwasiya.
Amma shi bantin Alhaji Ibrahim Shonukan, baka jin cewa ana ganin kamar Kwankwasiyar ku da kai kamar watsi da shi ga misali?
To yanzu al'amarin al'umma shine al'amarin da ya fi na Ibrahim Garo. Yanzu yaya gurin da al'umma miliyan za su amfana dan shi zai amfana shi kadai? Gwamnati ta zo yau gurin nan Abba ba gurin kiwon dokin saye ba, Abba ba gurin cin dankali da kwai ya gina ba. Menene dalili dan an yi guri an ba wa al'umma wani zai zo ya rinka cewa an ci mutuncin Ibrahim Garo? Daman Ibrahim Garo tun a baya ya gaya mana shi baya son Abba, Kwankwasa yake so. Shi Ibrahim Garo da yake faɗa wannan magana, wani taimako ne ba a yi wa Ganduje ba? Shi yaron da yake faɗi, yaron Kawu Sumaila, wani taimako ne ba mai wa Kawu ba? Kawu ma bai so Abba ya zama gwamna a wannan 2023 ba har gwamnatin ta ɗore, dan ba wani abu da suka taimake mu a tsarin nan namu.
Kawun da ake ganin da shi aka yi uwa da makarbiya musamman wajen kawo ƙananan hukumomi.
Ya gaya mana uwa da makarbiyar da aka ka taimaka masa da ya kasa taimakon mu. Ni Kawu ya gaya min ya ce abin da Kwankwasiya ta yi masa Gandujiya ba ta yi masa ba, kuma har alkiyama in dai ya ci amanar Kwankwasiya to sai amana ta ci shi.
SSA Honorable Alhaji Nagoda, babban mataimaki ga gwamnan jihar Kano kan harkokin yaɗa labarai.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, da wannan shirin na yau ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Ahmad Garzali Yakubu, Adamu Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi, dukkanin ma ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Subdu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.